Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar wasiƙa kashi na 42. Dima ma da ke tsaye da wani ruwan da ta ɗebo mata hawayen take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ta furta sannan ta buɗe idonta ta share hawayenta. Tima, ka mata ruwan ta sha. Tima ta ƙaraso ɗauke da tishu ta share mata fuska sannan ta bata ruwan a baki ta sha mai yawa sosai. Kwanta ki bacci, idan kin tashi za mu yi magana. Hajiya ta faɗa, sai Madina ta ɗaga mata kai, ta kwanta rairai akan gadon ta limshe idonta. Ganin haka yasa Hajiya da Tima suka fita tare da jawo mata ƙofar ɗakin a hankali. Buɗe ido ta yi, ta janyo filan da ke kan gadon ta rungume shi a ƙirjinta tana haɗiye yawo. Baturiya. Cikin nutsuwa ta maida tufafin jikinta, sannan ta juyo ta kalli Alhaji ke wani shegen murmushi. Ina fatan dai in mun je ba daɗewa za mu yi ba. A'a, idan mun je ba zai wuce mai sati 2 ba, sai dai in kina son ƙasar sai mu ƙara. A'a, sati 2n dai ya isa, saboda akwai plan ɗin da nake. Ba dan ma ka matsa ba da ba zan je ba gaskiya. Ya gyara zanin gadon yadda zai rufe masa jikinsa da kyau yana kallonta. Ba kya son fita wata ƙasar ne? Irin Dubai, London da sauran ƙasashen duniya? Ina so sosai ma. Sai dai ka san irinmu da ke zaune da iyayenmu, dole sai da dabara muke fita. Saboda idan mutane suka gane zai iya taɓa ƙimar mu, balle ni da ke da niyyar aure. Aure kuma, yaushe aka fara abin da har zaki gaji? Duka duka yaushe kika shigo wannan kasuwancin? Na sami iya abin da zan samu, kuma na samu wanda nake so, me kuma zan jira? Yayi dariya, yaro man kaza. Ke yanzu har kina ganin kin tara abin da zai ishe ki? To ni kaina da nake tsoho, ban kina ƙara ba, balle kuma ke da a yanzu ƙuruciya take cinki. Yanzu kike cikin lokacinki. Ba ni da dogon buri, kuma mijin da zan aura shi ma yana da rufin asiri. Sannan kuma sansa ba zai bari na daɗe a harkan nan ba, domin shi ma kansa ya matsa min sosai. Iye? Wani mai sa'ar ne haka? Waye zai ɗauke min sweet baturiyar mata? Ta yi dariya sannan ta ɗauki mayafinta ta yafa. Wani ne kyakkyawa sosai, mai kuɗi, ɗan gidan mutunci. Gaskiya ya yi sa'a. Samun mace irin ki ai sa'a ne. Ina fatan dai alaƙar mu ba za ta yanke ba, duk da dai bana son mu'amala da matan aure. Amma ina jin kamar ba abu ne mai sauƙi rabuwata da ke ba. A'a gaskiya ba zan yarda mijina ya gane ba. Bana son mu samu matsala da shi. Duk wani abu da za mu yi zan zubar da shi ne a waje. Ni dai roƙo nake. Kin san dai dole ne na aje sirrinki ko don kaina. Kai dai mu bar shi a nan kawai. Ta faɗa bayan ta ɗauki jakarta ta rataya. Sai da ta ƙaraso kusa da shi ta sumbaci goshin shi, ta shafa ƙirjin shi da ke sake, sannan ta ɗaga ta nufi ƙofa. Na tafi, sai mun yi waya. Okay baby. Jiyowa ta kalle shi tana murmushi sannan ta buɗe ƙofar ta fita. A falon ta tsaya ta saka face mask ɗinta da ƙaton gilashinta, sannan ta fito harabar gidan ta fara takawa. Kamun ta ƙarasa gate ɗin gidan mai gadi ya buɗe gate ɗin, sai ga wata farar mota ta kunno kai. Da sauri Baturiya ta yi ƙasa da kanta domin ba ta son ta ido biyu da wanda yake cikin motar, duk kuwa da kasancewar tana sanye da mask ba lalle ne a gane ta ba. Kamar yadda bai zama lalle a ce ta san shi ba ko ya san ta, wataƙila ma direbansa ne. Ta ƙaramar ƙofar gate ɗin ta bi ta fice da sauri, ta fara tafiya kamar da gudu-gudu sauri-sauri. Ko kaɗan ba ta yadda ta waiwayo ba, sai nutsawa take babban titin unguwar tana nufar inda za ta samu Napep. Fahad na yin fakin ya fito da sauri ya tako zuwa gurin gate ɗin yana kallon matar da ta fita daga cikin gidan. Mamaki yake wace ce, kuma me ta zo yi gidan. A yanayin rashin jiki da farar fata ta yi masa kama da baturiya, sai dai ko kaɗan bai kawo cewar ita ɗin ba ce, saboda ya san Fi'at bata daga cikin irin matan da za su aikata wani abu makamancin wannan. Kuma ma da farko bai kamata ya muna na mahaifinsa zato ba, idan kuma wani abin ne ya kawo ta fa. Sai da ya daina hango ta sannan ya juyo da cikin gidan jiki a sanyaye. Ko kaɗan baya son ya zargi mahaifinsa da abin da zuciyarsa take ayyana masa. Amma idan har ba hakan ba ne, me yarinya mace kamar wannan za ta zo yi a guest house ɗinsa? Har ya iso bakin ƙofar shiga falon bai samu nutsuwar da yake son samu a gurin mahaifinsa ba. Kasancewar ƙofar falon a buɗe take sai kawai ya tura ya shiga. A falon ya samu mahaifinsa zaune yana latsa waya, fuskarsa a haɗe kamar an masa mutuwa. Abba, ya ɗago ya kalle shi yana haɗe gidan sama da ta ƙasa. Ya akai? Ban faɗa muku kar wanda ya shigo min nan ba tare da ni na kira shi ba? Ka yi haƙuri Abba. Dama kuɗin da na ciro ne na je gida da shi, sai momi ta ce ka fita. Kuma na san ka baro ofis, shi yasa na yi tunanin kana nan. Amma ai ya kamata ka kira ni kamun ka zo. Ba wai ka zo min nan haka kawai ba. Kuɗin tashi sama zai yi da ba za a jira ni da su har sai na zo gida ba? Na yi ta kiran nan baka a kashe. Ka yi haƙuri ba za a ƙara ba. Kuɗin yana cikin mota.
Ka koma da su can gida. Ya faɗa yana miƙewa tsaye nufi ɗakinsa, sai kaɓe babbar rigar shaddarsa yake. Kana gani ka san ransa a ɓace yake. Ba komai kuma ya ɓata masa rai ba kamar zuwan Fahad ɗin ba tare da saninsa ba. Da a ce bai ji motsin tsayuwar motarsa ya hanzarin saka tufafinsa ba, da Allah kaɗai san wani hali zai same shi. Kuma da Baturiya ba ta yi hanzarin tafiya ba, da yanzu wani labarin ake ba wannan ba. Duk da dai ya san ba zai faɗa masa ɗaki ba tare da ya buɗe masa ba. Domin a lokacin da suka shiga ɗakin rufe shi yayi da mukulli. Fitar Baturiya ne ta buɗe kuma bata rufe ba. Fahad ya miƙe tsaye jiki a sanye ya fito daga falon ya nufi motarsa. Ya buɗe ya shiga ya ribas. Aka buɗe masa gate ya fice, yana tuƙin kamar wanda baya son tuƙin. Ko kaɗan bai ji daɗin abin da ya gani ba, domin yadda Abba yake masa masifa ya tabbatar masa da zargin da yake. Bai taɓa tunanin dattijan mutum kamar mahaifinsa zai iya mai da zuciyarsa ta yara ba. Yaran ma marasa tsoron Allah da ba sa jin kunyarsa. Da tunani kala-kala ya isa gida. Nesa da ƙofar gidan ya faka motarsa, ya fito ya nufi ƙofar yana jin tausayin mahaifiyarsa da kuma su kansu da suke 'ya'yansa. Ya daɗe tsaye jikin ƙofar kafin ya ƙwanƙwasa aka buɗe masa. Kamar wanda ya wani aikin wahala ya gaji haka ya shiga falon. Bai tsaya komai ba ya nufi sama da zimmar shiga ɗakin mahaifiyarsa, sai ya ji tana kiransa. Muhammad Fahad! Jiyo waye, sai a lokacin ya lura da inda take zaune tana gyaran furut. Takawa ya ƙarasa inda take zaune a ƙasan kafet, ya aje mukullin motar a gabanta. Idan Abba ya dawo ki bashi kuɗin, suna cikin motarsa. Ya ce a dawo da kuɗin gida. Me ya faru? Ya fasa siyan filin ne? Ai dama na faɗa maka zai iya cewa ya fasa, domin filin miliyan 40 ya masa kaɗan. Tunda ba zama zai ba, ajiyewa kawai zai. Ba fasawa yi ba, kawai dai ya ce a dawo da kuɗin gida. Ta miƙe tsaye cikin yanayin damuwa, har ya juya momi ta kira shi. Muhammad Fahad ya juyo ya kalle ta. Kamar kana cikin damuwa. Me ya faru? Ya yi shiru yana tunanin yadda zai faɗa mata cewar wata matashiyar yarinya ya gani a gidan mahaifinsa. Ya za ta ji? Ya za ta kalli abin? Zuciyarta za ta iya ɗauka? Ba komai. Ya amsa, sannan ya juya ya fara tafiya. Ko dai mahaifinka ya maka faɗa ne akan yarinyar nan? Ya sake juya ya kalle ta. Abba bai da matsala da ita. Ke ce kike hana ni aurenta saboda kina ganin kin zaɓa min wata. Amma ba Abba ba. Don haka babu wani dalili zai sa Abba ya min faɗa a kanta. Kaina ne yake ciwo, zan je na kwanta. Allah ya sawaƙe. Ka sha magani don Allah. Ya gyaɗa mata kai sannan ya ɗauke kai ya nufi ƙofar fita. Ɓangaren su ya nufa domin an ware ɓangaren maza a gidan daban, na mata daban, ƙannansa da kuma waɗanda ake riƙo a gidan ma daban. Yana shiga ɗakin ya zauna saman kujera, ya ciro wayarsa ya shiga mahallin kira. Namba Baturiya ya aika wa kira, sai aka sanar masa har lokacin wayarta a kashe take. Ɗauke wayar ya daga kunnen sai ya shiga galari ya kamo hotunanta yana kallo. Samun kansa ya da murmushi yana kallon kyakkyawar fuskarta, sai ya ji santa ya ƙaru a zuciyarsa. Baturiya na da kyau, tana da siffar da kowane kalan namiji zai so ta. Amma tana da kyawun zuciya? Tana da tarbiyya? Ta fito a gidan kima? Ya tambayi kansa yana ƙara kallon hotunan nata. A yanayin yadda take nuna masa da yadda ya fahimci mu'amalarta, tana da tarbiyya, kuma ta fito a gidan mutunci, domin ta daɗe tana ɓoye masa gidansa da ikirarin ba a barin ta zance. Sai dai daga baya takan tsaya da shi a ƙofar gidan da take ikirarin nasu ne. Ya miƙe tsaye ya nufi gurin plasma ya kunna, sannan ya dawo ya zauna tare da ajiye wayar a gefe. Can kuma ya ɗauki wayar ya shiga ma'adanan lambobi, ya zaƙulo namba Ismail ya danna mai kira. Hello Ismail, Oga Fahad ya gida? Lafiya ƙalau, ba za ka daina ce min oga ba ko? Ya za a yi na daina? Ai ka yarda kawai kai oga ne. Fahad ya ɗan yi murmushi. Ya aikin, ya kwana biyu? Alhamdulillah, ya naku? Mun gode Allah. Wani aiki ne zan baka, kuma sirri ya zama tsakanin ni da kai ne da Allah. Ok, ina sauraron ka. Zan turo maka hoton wata yarinya da lambar wayarta da kuma sunanta da unguwarsu. Don Allah ina son ka min binciken komai a kanta. Ba na son ka ɓoye min komai. Ya yi Alhaji, ka ce lokaci ya yi. Fahad ya yi murmushi, amma ba na mutuwa ba. Ina son yarinyar sosai gaskiya, sai dai ka san halin momi. To ina son na fara bincike da kaina ne kafin su su yi, don na san za su yi. Ina son idan akwai wata matsala na fara sani kafin su, domin ina ta ƙoƙarin shawo kansu ne a yanzu. Kar ka damu, insha Allahu zan bincika yadda ya dace. Allah ya tabbatar da alheri. Amin ya rabi, na san dai ka fi ni sanin garin nan sosai, a yi mun bincike da kyau don Allah. Ok, ba matsala, sai na ji ka. Ya kashe kiran tare da sauke ajiyar zuciya. Har yanzu ya kasa daina ganin yarinyar da ya gani yanzu a idonsa. Hankalinsa ya kasa kwanciya. Aminatu. Kuka kike yi? Ta buɗe ido da sauri tare da tashi zaune tana share hawayenta, sai kuma ta kasa cewa komai. Ko kin gaji da zama a nan ne?
Da sauri ta girgiza kai tana ƙarasar da kanta ƙasa. A'a, ina tunanin su inna ne. Allah ya musu rahama. Ki daina kewa ke kaɗai, taso ki fito falo. Ba musu ta miƙe tsaye tana gyara mayafin lafayarta. Hajiya Laraba na gaba, Aminatu na binta a baya har suka fita daga ɗakin. A inda ta fi jin daɗin zama ta nufa ta zauna, ta mai da hankali gurin TV da suke kallo. Bata jiyo ba sai da ta ji sallamar Hajiya Hadiza mai fata. Sai da kowa ya gama gaishe ta sannan Aminatu ta miƙa mata gaisuwa. Ina wuni? Cikin fara'a Hadiza ta amsa tana kallon yadda komai nata ya canza kamar ba ita ba. Masha Allah, Amina an yi kyau sosai, kamar Amina ta. Cewar Hadiza, kasancewar ita ma tana da babbar 'ya sa'ar Aminatu. Aminatu ta sauke kai tana murmushi, domin ita ma kanta ta san ta canza. Duk furucin da za a yi mata a yanzu ba za ta yi mamaki ba. Har suka gama gaisa da ƙawarta Hajiya Balaraba ba ta ɗago kai ba, har sai da Hajiya Laraba ta kira ta. Aminatu taso. Ta amsa tare da miƙewa tsaye ta bi bayan Hajiya Laraba suka koma ɗakin da ta fito. Ko da ta shiga har sun zauna a kan gado, sai dariya suke suna zancen matan aure. A ƙasa Aminatu ta zauna ta sadda kanta ƙasa, sai Hajiya Hadiza ta yi murmushi. Ta ce Aminatu sarkin kunya, haka ake son mace da kamun kai da nutsuwa. Sai kuma ta kalli ƙawarta. Hajiya ya kamata a kai masa matarsa tunda mun gama gyara ta. Yanzu ma na wanka ne kawai na kawo mata, domin ta gama shan komai da ya kamata ta sha. Ba na haufin komai. Hajiya Laraba ta saka dariya tare da bata hannu suka tafa. Ƙawata ai na san ki ba daga nan ba, ba na shakka kayanki ko kaɗan. Nan da kwana 2 zan kai ta. Ɗazu ma Hajiya ta kira ni tana faɗa min irin haukar da ya mata akan matarsa. Na ce ta faɗa masa Asabar mai zuwa za mu kawo masa ita. A gaskiya dai ya kamata. Amma ba dan yana auren ƙauye ba yaushe za a aura maka mata har wata 3 da wani abu, amma ba a kawo maka ita ba. Haka dai, ai ke ma kin san idan aka kai masa ita a hakan ba tare da wani gyara ba, wulakanci ne zai biyo baya. Amma kalle take gani, yarinya ta ƙara kyau, ga jiki ta yi, sai shining take kamar 'yar waje. Bakin ma duk ya ragu kamar ba ita ba. Jiya ogana hadda zolayarta, wai mun ci amanar ango mun riƙe masa mata, wai yana da haƙuri, da shi ne kotu zai kai mu. Kusan a tare suka yi dariya, sannan Hajiya Hadiza ta ciro wata kwalba a jakarta ta miƙa Aminatu. Wannan idan zaki wanka ki riƙa zubawa, idan ya ƙare sai ki ƙara turare, ki bar shi ya ɗan jiƙa sai ki ci gaba da amfani da shi. Aminatu ta sa hannu biyu ta karɓa, sannan ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin. Kaka. Ke uwa ni kira mun Ma'azu na faɗa masa ya shirya, sati mai zuwa za a kai masa matarsa. Wadda kaka ta kira da uwa ta taso da saurinta tana dariya. Kuma dai Hajiya, ba kin ce sai kin ga dama ba? Har kin sauko? To ya na iya. Ita ma wannan 'yar Hajiya Laraba da na faɗa mata cewa ta wai an gama komai, sati mai zuwa a kai masa amaryarsa. Uwani ta nemo namba Talba da kaka ta sa aka rubuta mata Ma'azu ta kira shi. Sai da ta fara ringin sannan ta miƙa mata. Gashi ta shiga. Kaka ta karɓa da sauri ta kara wayar a kunnenta ta nufi ɗakinta. Talba da ke zaune a ƙaton falon Momi ya ɗaga kansa kaɗan yana kallon wayar da ke hannun kujera tana ringin. Ganin nan kaka ya sa ya ɗauke kai kamar ba zai ɗauka ba, domin a tunaninsa za ta sake masa maganar kuɗin ɗazu ne, ko kuma wata magana ta daban ba maganar Aminatu ba. Can kuma ya kai hannu ya ɗauka ya amsa kiran yana ƙara kishingiɗa a jikin kujera. Assalamu alaikum, Ma'azu. Na'am kaka. Dama na kira an faɗa maka cewar innaka Hajiya Laraba ta ce sati mai zuwa za a kawo maka matarka, sai ka shirya ka aiko da mota. Ya ɗan saci kallon Laila da ke zaune ita da Amal a kujera ɗaya, sannan ya ce a ina za a ɗauke ta. Gidan yayar mahaifiyarka mana, Hajiya Laraba. Amma fa ban siya mata komai ba, babu kayan dafa abinci babu komai. Naji, zan ji da komai. Amma yanzu fi sabilillahi an san yarinyar nan tana gidan aka ki nuna min ita? Kin san zuwa na nawa gidan nan? Ai ni na faɗa mata kar ta bari ka ganta. To mi za ka tsinana mata? Ai ƙara dai sai an gama yi mata gyaran jiki. Ku dai kuka sani, da can ba a san da zancen ba sai yanzu, don kawai a wahalar da ni? To yanzu ba faɗa maka nake ba? Wace rana? Asabar. Naji. Ya kashe wayar ya aje, ya kalli Amal da ke kallonsa. Sai kuma ta sakar masa murmushi. Shi ma ɗan murmushin ya sakar mata kaɗan, ya miƙe tsaye nufi sama. Kafin ya ƙarasa shiga ɗakin Momi, Amal har ta ci masa ta buɗe masa ƙofar. Murmushi kawai ya ɗauke kai ya shiga ɗakin, domin ya san gulma ta kawo ta. A kan kujera ya zauna, Amal kuma ta ƙarasa inda Momi take zaune ta zauna. Momi ga yaya nan. Momi ta ɗago ta kalle ta, sannan ta kalli Talba. Akwai wata matsala ne? A'a, akan magana yarinya nan ne. Sai kuma ya shiru. Ehe, me ya faru? Akan magana da na taɓa yi ne, na dawowar ta gidan nan. Ba ka ce kaka ita yarinyar sun fi son zamanta a can ba? Eh, amma ina ganin zamanta a nan kamar zai fi, saboda can ba ta karatu, ba ta komai. A A nan kuma ina son na saka ta a makaranta. Talba, kana tafiya ƙauyen nan ne ba tare da sani na ba? Momi ta tambaya da mamakin yadda a yanzu ya dawo da zancen dawowar yarinya. Bayan can baya faɗa mata cewar ba ta son zama a nan ɗin ita da kakarsa. Shi kuma ya faɗa haka ne saboda kaka ta ɗauke masa Aminatu. Idan bai musu wannan ƙarya ba, bai san me zai faɗa musu ba. Idan ma na je Momi, ai ban yi laifi ba. Garin mahaifiyata ne fa. Tana da dangi da iyaye a can. Bai kuma kamata na watsar da su ba. Momi ta cire gilashin idonta tana murmushi. Gaskiya ne, amma dai ai ba su san da zaman ka ba sai da ka girma. Anyway, ba zan hana ka ka kawo ta ba, saboda dadinka ya daɗe da baka wannan damar. Ni kuma ba mahaifiyarka bace balle na maka magana ka ji. Amma ina son ne maka magana a matsayina na mahaifiyar matar da zaka aura. Talba ya kalle ta. Wani lokacin yana mamakin yadda Momi take sakar masa magana kamar ba ita ba. Ka san dai mahaifinku ya saka lokacin aurenku, 24 ga watan March, wata 2 nan gaba masu zuwa. So ya kamata komai za ka yi ka riƙa shawara da matarka, kuma ka aje duk wani abu da zai ɓata ranta. Ba wai ka ɗauko wannan ballagazar yarinyar 'yar ƙauye ka kawo ba, kuma ka fara nuna irin halin da ka nuna wancan karan akan Laila. So ka yi taka tsantsan, kuma ban yarda ta zauna a nan tare da mu ba, sai dai ka aje ta a BQ. A take bugun zuciyar Talba ya ƙara gudu, wanda hakan ya sanadiyar tunzura jininsa, fushinsa da ɓacin rai suka hau a take. Ko ba komai Momi, na cancanci idan na kawo wani a gidan nan a karrama shi, musamman a ce mutumin da yake ɓangaren mahaifiyata. Babu abin da nake so a yanzu kuma nake ƙaunar kusanci da shi kamar dangin mahaifiyata. Na san da tana raye ba za ta wulaƙanta ‘yan uwanta ba. Don haka a yanzu ma da ba ta raye ba zan wulaƙanta jininta ba. Na tashi ban san dangin mahaifiyata ba sai kaɗan daga ciki. A yanzu ne nake neman sanin su, su ma su sake sani na. Ya miƙe tsaye yana gyara rigarsa. Za ta zauna a BQ, ba don tana ballagaza ba, sai don tana jinina. Yana kaiwa na ya fice daga ɗakin fuwu cikin ɓacin rai. Momi ta bi shi da ido, Amal kuma ta zaro ido tana kallon Momi. Na rantse da Allah ba na son yarinyar nan. I hate her so much. Wataƙila akwai abin da dangin mahaifiyarsa suka karanta masa. Kalli yadda yake mara rashin kunya akan wata lalatacciyar yarinya 'yar ƙauye. Kuma nan zai dawo da ita, za ta zo ta takura mana. Sai idan kun so ne za ta takura muku. Akwai wanda ya isa ya takura ku a gidan ubanku? Ku dai ya kamata ku takura mata har sai ta ji zaman gidan ya ishe ta. Momi ta faɗa tana kallon Amal da ke turo baki gaba tana jin haushin dawowar da za ta yi gidan. Je ki kira Laila. Da miƙe tsaye ta fice daga ɗakin tana sanye da doguwar rigar shadda kanta ba ɗan kwali. Ko da ta sauko ƙasa, Laila ta sa earpiece a kunnenta ta ƙura bolin tana kallon wata waƙa a YouTube. Laila, Momi na kiranki. Bata ji ba balle ta ɗago kai, sai da Amal ta maimaita hakan har sau huɗu, amma Laila bata ɗago kanta ba. Hakan yasa Amal ta ƙarasa kusa da ita ta kai hannu ta cire earpiece ɗin. Laila na ɗagowa bata tsaya komai ba ta miƙe tsaye ta ɗauke ta da mari mai kyau. Wani irin ihu Amal ta saka ta zuba da gudu ta yi sama. Laila ta sa hannunta ta cire ɗaya ɓarin earpiece ɗin sannan ta bi bayan Amal. Tana shiga ɗakin Momi ta jingina da ƙofa sai wani yauƙi take kamar kuɓewa. Bayan ta shiga ciki tana sauraron yadda Amal ta faɗa wa Momi marin da ta yi mata. Momi ta kalle ta a fusace. Ban ja miki kunne akan saka Amal hannu ba? Me ke damun ki ne, Laila? Momi, abu fa nake a waya shine kawai ta cire min earpiece. Idan ma za ta faɗa min kina kira na, me yasa ba za ta taɓa ni ba? Amma abin da ta yi min ai wulaƙanci ne. Hannunki ya ɗauke akan Amal. Ba zan lamunta ba. Next time idan kika sake wani abu makamancin haka zan baki mugun mamaki. Ke shikenan ba za ki iya control ɗin zuciyarki ba? Kawai da an ɓata miki rai sai ki ce za ki wa mutum duk abin da ya zo ranki? Amma Momi, ya kamata ita ma tana kiyayewa saboda ta san halina. Wani lokacin ai ba da niyya nake ba, kawai dai raina ne yake ɓaci. Momi ta buɗe drawer gadonta ta ɗauko ATM ɗinta ta miƙa Amal. Shikenan, ki daina kuka. Ga ATM ɗina, ki samu direba ɗaya a cikin direbobin gidan nan ko kuma brothers ɗinki. Wani ya kai ki ki shopping gobe da safe, tunda yanzu dare yayi. Ta karɓa da sauri tana miƙewa tsaye, a take kukan nata ya koma dariya har tana yi ma Laila gwalo. To Momi, na gode, amma ai yanzu zan je gaskiya. Allah ya tsare. Amin. Ta amsa sannan ta fice da sauri. Haka take, idan aka ce za a mata shopping ko ta je da kanta jikinta har rawa yake. Ba dan ba ta da kuɗi a account ɗinta ba, sai dan kuɗin wani sun fi daɗin kashewa a gurinta. Anya Laila, wannan saurin hannu naki har ya kai ki ga kashe mutum amma har yanzu biki risina ba? Ta. To anya ko Talba ya ka Aminatu gidan nan? Rafi'a kenan. Ƙarshen dai alawa ƙasa. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.